Son tambayi Dogara, amma shin wane ne wanda bai damu da mu ba? Wane ne wanda kuma yake kawo rabuwan kawuna da tsatsaguwa? Ai shi ne Kauran Bauchi ne yake yakan Suleiman Bogoro? Ai ba Kauran Bauchi ne ke yakan Professor Suleiman Bogoro ba. Ai ba Kauran Bauchi ne kuma ya sa aka jefi Sarkin Bauchi ba. Domin a wannan rigiman da aka yi, ya faɗa da bakinsa cewa za a yi rigima, kuma hakan ta zo ta kasance. Kuma mun gani kamar yadda ya faɗa cewa za a yi rigima, kuma an zo an yi rigima. Ranar da Sarkin Bauchi za su je wannan bikin, an jefe shi da Sarkin Dass. To wannan Kauran Bauchi ne yasa aka yi? Tambaya da muke so mu mashi kenan. Ilin nan mai girma gwamna kulla yomi yana tare da mu duk cikin damuwoyinmu, yana tare da mu ya tabbatar da cewa an samu zaman lafiya. To mu ko zaman lafiya da mai girma gwamna ya samar mana a jihar Bauchi da kewaye da yankunanmu, wannan kaɗai ya isa. Domin yau a matsayinsa na Krista, ina son tambaye shi ya gaya mun, da Allah ya ɗaukake shi, elder ɗaya Krista ko kuma elder ɗaya pastor da Dogara ke girmamawa da kuma Dogara ke mutunta shi. Na kalubalance shi ya fito ya faɗa. A dukkan rayuwarsa muna sane da cewa ganinsa ma ba a iya yi. CAN leadership su nemi ganin shi, ba su gan shi ba. Babu wani elder da Dogara ke respecting ɗinsa, babu wani pastor da Dogara ke respecting ɗinsa. Uwa uba wanda Allah ya amfani da shi ya zamanto tsani, ya zamanto abin da ya zama sanadiyan da ya zama memba na farko har ya zama speaker, Professor Suleiman Bogoro, uba ne a gare shi ba yaya ba. Amma yau baya da abokin gaba da ya wuce shi, yau baya da wanda ya tsana da ya wuce shi. Shi yake yakansa kamar babu gobe. Me ya masa? Me kuma ya shiga tsakaninsu? A matsayinsa na Krista da Littafi Mai Tsarki ta koya mana yafewa, shi yana jin shi Krista ne, haifaffen Krista, wanda Littafi Mai Tsarki ta koyar cewa idan akwai abu tsakaninka da ɗan uwanka, ka je ka nemi elders na church da fastoci su shiga tsakani. Idan ya gagara har sau uku, to wannan sai a bar shi shi da Allah. Wani mataki ya ɗauka? Mu ganau ne, mu jiyau ne, mun san cewa a ɗauki duk matakan da ya kamata a ɗauka domin a sasanta su, amma ya shure. Don sabili da haka yau zai zo ya ce Kauran Bauchi baya biyayya wa elders, baya kuma respecting elders. Mu ba mu taɓa ganin gwamna wanda ya mutunta elders irin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ba. Yau Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, duk jihar Bauchi da Musulmai da Kiristoci sun aminta, sun kuma gamsu da irin jagorancinsa, da irin shugabancinsa, da kuma irin ladabi da biyayya da girmama na gaba da yake yi. Ko da CAN yau mu ba mu san wani ba, Dogara za a ce mutum ne wanda ya fi kusa da mu, amma sai dai mu ji shi a can. Ba mu taɓa ganin wani abun da ya ma CAN a matsayinta na CAN ba. Amma yau Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi yana girmama iyayenmu, yana girmama fastoci, yana girmama duk wani wanda muka sani elder ne a Christian community da kuma Muslim community. To don sabili da haka, wannan maganan ruɗani ne da kuma kawai ruwa ta kare wa kada.